Mu da muke da abin yi mun gamsu da wannan naira miliyan 10. So banda ma muna biyayya ga jagoranmu, ya ce kada mai saurin zuwa mu biya waccan miliyan 10. Ina tabbatar ma da wannan ran Litinin ɗin zan je na biya naira miliyan 10 akan na bawa INEC haƙƙinsu. Kuma wannan abin da suka yi, ɗan takarar kansila miliyan 5, ai wannan ba wani abu bane ba. Yanayin rayuwar da yanayin condition ɗin da aka shiga, in ka kalla dan ka kashe miliyan 100 ka fito kai takarar ƙaramar hukuma, in za a sayar da fam miliyan 100, to duk ɗan takara ya kamata ya siya domin ya ceto al'ummar yankinsa. Wannan lokacin ana da buƙatar mutane masu ƙima da daraja da mutunci, kuma duk mutumin da yake da daraja da mutunci ba zai kalli kuɗin da zai biya ya fanshi al'ummar ƙaramar hukumarsa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To dole mu yi wa Allah godiya, mu gode wa mai girma jagoran mu Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu kuma gode wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam, mu kuma gode wa duka jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale waɗanda suke ba mu gudunmawa wato a wannan tafiya da al'umma suka ga dacewar mu fito don mu ba su gudunmawa a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gwale. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda al'umma suka ba mu goron gayya muka amsa, to ko a yanzu za mu iya cewa laya ta yi kyan rufi, musamman yadda ake kiranmu da raba gardama. Kuma al'umma na sani sun yi babban nazari ne duba da irin shugabancin da aka yi a ita wannan ƙaramar hukuma, musamman ɓangaren addini da na riƙe tun a zamanin wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2011. Na yi aiki a hukumar Hisba ta Gwale. An san irin gudunmuwar da aka taka tun daga matakin assistant commander har na zama deputy commander na Hisba, har ma na riƙe ita kanta hukumar Hisba ta Gwale. To kuma wannan kiran da al'umma suke yi, suna ganin in Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara a zaɓen fidda gwani, mai girma al'ummar masu girma al'ummar ƙaramar hukumar Gwale suka jagoranci ba mu wannan tikiti ɗin, to ina tabbatar ma cikin yardar Allah 15 rana wato za mu zo mu ci zaɓe a wannan ƙaramar hukuma. Kuma mun zo da manufofi masu kyau a wannan ƙaramar hukuma, domin cikin yardar Allah da kazarar an zaɓe ni a shugaban ƙaramar hukuma, al'ummar Gwale sun fito sun kaɗa min ƙuri'a, to in Allah ya yarda na san kukansu, na san matsalarsu. Cikin yardar Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar da aikace-aikace musamman na raya al'umma. Al'umma suna cikin wani yanayi da akwai women center da ake da ita a ƙaramar hukuma, zan gyara ta na inganta ta, mu riƙa koyawa mata sana'a don mu ba su jari kamar yadda muka koya daga babanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da akwai harkar transport wanda da yawa za a ga ya fi ƙarfi a motocin jiha. Ni ina da burin in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na zama shugaban ƙaramar hukumar Gwale, da akwai harkar transport da zan inganta, musamman ƙananan baburan nan masu ƙafa uku na a Daidaita Sahu, za mu siye su da auki a ƙarƙashin local government, mu kuma raba 'yan local government wato su riƙa aikace-aikacen ɗibar jama'a. In a baya masu a Daidaita Sahu suna ɗaukar mutum daga misali ɗan dago zuwa Ɗorayi su karɓi naira 100, to za mu inganta wannan aikin ya zama ko naira 50 a riƙa karɓa don a rage wa al'ummar da suke kai kawo a ƙaramar hukumar Gwale raɗaɗi. Sannan muna da burin, ni kaɗai ne zan yi wannan, kuma ni nake fatan in Allah ya so ya yarda a jihar Kano koyi da jagora na gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni zan fara auren gata a jihar Kano, ma'ana auren zorawa da 'yan mata a ƙarƙashin ƙaramar hukuma. Kowace mazaɓa za mu fito da 'yan gata mu aurar da su, da 'ya'yan marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi. Insha Allahu rabbi mazaɓa 10 nan zai zamo cewa duk bayan wata 4 za mu riƙa inganta wannan aikin. Kuma manufofinmu a yanzu ba za su lissafu ba, domin muna da ƙudiri na ba da jari ga matasa, musamman a abubuwa daban-daban na rayuwa da ta shiga, domin buri na in Allah ya bani ƙaramar hukumar Gwale, to na inganta harkokin kasuwanci da harkokin da ake da suna wato gwamnati. Za mu samar da 'Yan casuals kafin mu samu gaɓoɓi da za mu ba a samun musu da aiki.
Ganin cewa ita wannan kujera kamar ta maka girma, duba da cewa gwamna sukutun guda daga ita wannan karamar hukuma ya fito, sannan kuma akwai jajirtattu wanda kamar za ka iya ganin cewa za a iya cewa a gaban ka suke da su ma suke neman wannan kujera.
Lallai babu shakka a duniyar da ta ci gaba, babu shakka irin mu matasa ake buƙata. Kuma don haka za ka ga duka fastoci da abubuwa da suke yawo banoni ana cewa sabuwar Gwale, Gwale ta matasa ce. Kuma zan gode wa mai girma jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duka in ka kalli waɗanda suke jagoranci a yanzu a wannan gwamnatin, za a kalli matasa ne. Da akwai ƙanina Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, in ka kalla a shekaru na ɗare masa da dama, kwamishina ne na wasanni na jihar Kano. So don haka wannan ba sabon abu bane ba, a kawunta na jihar Kano na girme masa. Don haka ƙaramar hukumar Gwale in na karɓe ta, in Allah ya so ya yarda, al'ummar Gwale za su sha mamaki. Kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, bari in tabbatar ma da ɗan halak ne. A shekara ta 2011 ya sa ni board member a hukumar alhazai ta jihar Kano. Duk hidimar da aka yi wa alhazan Kano da ni aka yi. Don haka wannan ba sabon abu bane ba a wajen mai girma jagoran mu imara min baya a wannan ƙarancin shekarun wanda ban wuce 40 da wani abu ba in jagoranci wannan karamar hukuma. In ka kalla ma a shekarun nan nawa, na girmi Buhari a lokacin da ya shugaban ƙasar Najeriya. So don haka da akwai abubuwa daban-daban, kuma yanzu duniya a tafin hannu take. Yanzu abubuwan da na karanta ma na blueprint ɗina na manufofin takarar yaƙin neman zaɓe na, ka kalla a duka jihar Kano ba kowane ɗan takara ne ya fara fito da wannan ƙudurin ba, kuma wannan da nake gaya ma so mun taɓa na fito da shi.
Akwai ƙalubale na kuɗin fom da za a shiga wannan takara ya girgiza 'yan takarkaru da yawa. Ko ya ku kalli wannan?
Mafi galiban duk wanda ya girgiza shi, to mu muna ganin kamar ma ba shi da abin yi, bai kamata a ba shi jagorancin ƙaramar hukuma ba. Mu da muke da abin yi mun gamsu da wannan naira miliyan 10. So banda ma muna biyayya ga jagoranmu, ya ce kada mu saurin zuwa mu biya waccan miliyan 10. Ina tabbatar ma da wannan ran Litinin ɗin zan je na biya naira miliyan 10 akan na bawa INEC haƙƙinsu. Kuma wannan abin da suka yi ɗan takarar kansila miliyan 5, ai wannan ba wani abu bane ba. Yanayin rayuwar da yanayin kwandishin ɗin da aka shiga, in ka kalla dan ka kashe miliyan 100 ka fito kai takarar ƙaramar hukuma, in za a sayar da fom miliyan 100, to duk ɗan takara ya kamata ya siya domin ya ceto al'ummar yankinsa. Wannan lokacin ana da buƙatar mutane masu ƙima da daraja da mutunci, kuma duk mutumin da yake da daraja da mutunci ba zai kalli kuɗin da zai biya ya fanshi al'ummar ƙaramar hukumarsa ba. Don haka wannan kuɗi bai yawa ba, wannan kuɗi muna sa ran insha Allahu Rabbi ya yi daidai da buƙatar dukkan al'ummar jihar Kano.
Me saƙonka na ƙarshe?
Muna godiya ga al'ummar da suke ta fitowa babu dare ba rana, suke ta kiraye-kiraye, wasu suna ta narka banoni, suna ta buga takardu da sauransu na yaƙin neman zaɓe da kiraye-kiraye da wasu ke ta yi a kafafen yaɗa labarai. Muna godiya ƙwarai da waɗannan masoya. Insha Allahu Rabbi, zato da fatan da suke mana, in Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mun karɓi shugabancin ƙaramar hukumar Gwale, ina tabbatar musu da in Allah ya yarda za mu fidda su kunya. Muna godiya da wannan saƙo.